Sunana Ahmad Kabo Idris, ina tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya bayyana cewa ana sa ran ƙarin gwamnonin jam'iyyar adawa za su sauya shiga zuwa jam'iyyar mai mulkin ƙasa kafin zaɓen 2027. Ganduje hasashen ne a ranar Alhamis yayin taron tararrawar sabbin waɗanda suka sauya shiga daga ɓangaren jam'iyyar NNPP reshen jihar Kano. Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila, wakiltar Kano ta Kudu a majalisar dattawa, shi ne jagoranci sabbin masu sauya shekar, inda Ganduje ya karɓe su a wani muhimmin taro da aka gudanar a hedikwatar jam'iyyar da ke birnin tarayya Abuja. Cikin fitattun masu sauya shekar akwai Honorable Kabir Alhassan Rurum, dan majalisar wakilai mai wakiltar mazaɓar Rano da Kibiya, da Honorable Abdullahi Sani Rogo da Honorable Zubairu Hamza Masu daga majalisar dokokin jihar Kano, sai Dr. Baffa Bichi, tsohon sakataren gwamnatin jihar Kano, da kuma wasu tsaffin kwamishinoni da 'yan majalisa. Ganduje ya bayyana kwarin gwiwa kan yadda jam'iyyar APC ke ƙara samun karɓuwa, yana mai cewa tana tsara matakai na yadda ya kamata domin ƙarfafa tsarinta a zaɓen 2027.
To a hannu guda kuma, tsohon shugaban majalisar dattawa Bukola Saraki ya bayyana sauya shekarar tsohon gwamnan jihar Delta Ifeanyi Okowa daga jam'iyyar PDP zuwa APC mai mulkin ƙasa matsayin abin da bai taɓa faruwa ba a tarihin jam'iyyar. A cikin wasu sanarwa da ya sanya wa hannu, Saraki ya ce ya yi mamaki matuƙa da matakin da Okowa ya ɗauka, yana mai musanta jita-jitar da ke cewa an matsa masa lamba ne har ya sauya shekar. Rahotanni na nuna da cewa sauya shekar Okowa na da alaƙa da wata shari'a da yake fuskanta a hannun hukumar EFCC. Sai dai Saraki ya ƙarfafa gwiwar magoya bayan PDP, yana mai cewa ko da wasu za su bar jam'iyyar PDP, ba ta sake farfadowa. Ya kuma buƙaci jam'iyyun adawa da su haɗa kai domin fuskantar jam'iyyar APC, yana mai cewa sauya sheƙa daga jam'iyya zuwa wata na iya faruwa a kowace tafiya.
Jam'iyyar PDP ta bayyana cewa zaɓen shekarar 2027 zai gudana ne a matsayin hisabi tsakanin shugaba Bola Tinubu da wahalun da 'yan Najeriya ke fuskanta a ƙarƙashin gwamnatin APC. A yayin da yake magana a ranar Alhamis, shugaban riƙon ƙwarya na jam'iyyar PDP Umar Damagum ya jaddada cewa zaɓen ba na 'yan siyasa ko gwamnonin jihohi ba ne, illa yaƙin da 'yan Najeriya ke yi a kowace rana na wahalar rayuwar yau da kullum ƙarƙashin gwamnatin APC. Yayin da yake miƙa takardar shaida ga ɗan takarar gwamna a Anambra, Chief Ezinwa Jude, Damagum ya yi kira ga haɗin kai domin shawo kan wahalun da ya ce an jefa al'umma a bisa son zuciya. Ya kuma yi suka ga sauya shekar da gwamnan jihar Delta Sharif da tsohon gwamna Ifeanyi Okowa da kuma sauran jami'an gwamnati suka yi zuwa jam'iyyar APC, yana mai cewa PDP ta kasance mai ba da gudunmawa ga Delta kuma bata cancanci irin wannan cin amana ba.
To har yanzu dai muna a fagen na siyasa, inda ɗan takarar jam'iyyar PDP a zaɓen gwamnan jihar Edo na shekarar 2024, Asue Ighodalo, ya zargi jam'iyyar APC da yunkurin ba da cin hanci ga shaidunsa da kuɗi har naira miliyan 30 a gaban kotun sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓe. Ighodalo ya bayyana hakan ne a ranar Alhamis yayin taron masu ruwa da tsaki da jam'iyyar PDP a birnin Benin, inda ya gode wa shaidunsa bisa juriya da kishin ƙasa, yana mai cewa za su ci gaba da fafutukar neman haƙƙinsa har zuwa kotun ɗaukaka ƙara domin karɓar haƙƙinsa. Ya ce shi da mataimakinsa Osara Dion Ogi da sauran 'ya'yan jam'iyyar a jihar za su ci gaba da fafutuka duk da hukuncin kotun sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓe, wanda ya ce an yi nufin rushe adalci da gaskiya. Ighodalo ya sha alwashin cewa da zarar sun karɓi haƙƙin su na lashe zaɓen, za su ɗora bisa ayyukan alkhairi da tsohon gwamna Lucky ya kafa a jihar.
A nan kuma, wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta bayar da umarnin kama wasu mutane shida da ta tallata kafar musayar kuɗin crypto ta CBEX bisa zargin aikata damfara a harkar zuba jari. Mai shari'a Emeka Nwite shi ne bayar da umarnin bayan wata ƙara da hukumar EFCC ta shigar a ƙarƙashin jagorancin lauyar ta Fadila Yusuf. Waɗanda ake zargin sun haɗa da Adefowara Olanipekun da Adefowara Oluwamisola da Emmanuel Okosai Sheyi Oloyede da Awesuwa Oturodu da kuma Chukwuemeka Ihirim. EFCC ta roƙi kotun da ta ba da izinin a tsare waɗanda ake zargin yayin da ake ci gaba da bincike kan zargin aikata laifuka da kuma yiwuwar gurfanar da su gaban kuliya. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ce samun takardar izinin kama su na da matuƙar muhimmanci domin saka sunayensu a jerin waɗanda hukumomin ke nema, tare da sauƙaƙe hanyar kama su domin su fuskanci.
Tuhumar da ake yi musu.
To daga batun shari'ar barkon mu dawo ga batun tsaro, inda akalla matafiya 15 ne 'yan bindiga suka sace a ranar Alhamis a ƙaramar hukumar Gere ta Kudu da ke jihar Benue. Rahotanni sun bayyana cewa an sace mutanen ne akan hanyar Adoka da zuwa Naka yayin da suke cikin tafiya kenan. Sakataren ƙungiyar direbobi ta ƙasa NURTW Yakubu Ono ya tabbatar da ukuwar lamarin, yana mai bayyana halin kunci da direbobi ke fuskanta akan wannan hanyar. Ya bayyana cewa lamarin ya faru ne kimanin kilomitoci 3 kafin isassa garin na Naka, inda ya ce zai fitar da cikakken bayani a nan gaba, a cewar wani basaraken garin. Sai dai kakakin rundunar 'yan sandan jihar Benue Suwesi Aminu bata kai ga fitar da cikakken bayani ba kan harin kawo yanzu.
Majalisar Tattalin Arzikin Ƙasa NEC ta ƙi tattaunawa kan kafa 'yan sandan jihohi a zama na 149 da ta gudanar a ranar Alhamis, duk da cigaba da rikice-rikice da ake samu daga sassan ƙasar nan. Gwamnan jihar Bayelsa Doye Diri ya shaidawa manema labarai bayan taro cewa an saka batun cikin jerin abubuwan da za a tattauna, amma ba a samu damar yin hakan ba saboda ƙarancin lokaci, ganin cewa taron ya ɗauki kusan sa'o'i 4. Ya ce za a tattauna batun ciki a zama na gaba, sai dai bai bayar da ranar da za a gudanar da taron ba. Ko da yake irin wannan taro na NEC na gudana a kowane ƙarshen wata a ranar Alhamis, amma ana gudanar da su ba kai tsaye ba, inda aka daina tattauna batun kafa 'yan sandan jihohi tun a watan Disamba. Dukkanin jihohi 36 na ƙasar nan sun riga sun miƙa rahotanni da ke goyon bayan buƙatar samar da rundunar 'yan sanda mai zaman kanta a matakin jiha.
A dai cikin labaran na barka da asuba, ma'aikatan hukumar kula da yini ta ƙasa NIMET sun dakatar da yajin aikin da suka fara bayan wani shiri na sulhu da gwamnatin tarayya ta yi. Ma'aikatan sun shiga yajin aiki ne a ranar Alhamis domin nuna rashin jin daɗin su kan halin da ake tafiyar da su da kuma rashin ingancin yanayin aiki. Lamarin dai ya shafi zirga-zirgar jiragen sama a faɗin ƙasar nan. Sai dai bayan wani taro da suka yi da ministan sufurin jiragen sama Festus Keyamo a birnin tarayya Abuja, ma'aikatan sun amince da janye yajin aikin. Ɗaya daga cikin manyan korafin da ma'aikatan suka gabatar sun haɗar da gazawar aiwatar da sabon mafi ƙarancin albashi da watsi da buƙatar saka wasu ma'aikatan da aka bari a baya cikin tsarin biyan wasu alawus da kuma rashin gudanar da muhimman horo da ya kamata a baiwa ma'aikatan da kuma sauran batutuwa masu muhimmanci.
Ana sauraron labaran barka da asuba kai tsaye da kan mita 93.1 a rediyo tashar Hausa Zalla. Mai sauraro na damar kallon labaran kai tsaye ta shafin na Facebook akan a rediyo 93.1 a da kace mu.
Haruna English Academy, shahararriyar makarantar nan wanda ta fice wajen koyar da ingantaccen turanci a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy, suna ɗaukar ɗalibai masu son koyon karatu da rubutu, ko masu son koyon turanci, ko masu son ƙara gyara turancinsu ga maza har da mata. Za ku iya yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy a kan titin Airport Road, Kano. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yi ta online a danna www.mmharuna.com. Masu son karanta littafi kuma su nemi littattafan MM Haruna, suna nan a kasuwa. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870, wato 08036280870.
Ka ji turanci kamar a London.
Makarantar MM Haruna.
Fannin ilimi sun yi fice ba ja su ne lamba ɗaya.
Madalla mai sauraro, bar kamar dawa, kada ka sha'afa, kana tare da rediyo labaran barka da asuba. Za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare, inda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce baya jin daɗi game da hare-haren da Rasha ke kaiwa da ke halaka mutane a birnin Kiev, yana mai cewa shugaba Vladimir Putin ya kamata ya daina. To sai dai bayyana ko za a ɗauki wani mataki na ƙarin hukunci kan Rasha ba. A cikin daren ranar Alhamis, hare-haren da aka kai kan babban birnin Ukraine sun halaka akalla mutane 12, sannan suka jikkata da dama daga cikinsu. Shugaban Amurka ya ce yana ƙara matsin lamba sosai a kan ɓangarorin biyu domin kare yankin na Ukraine bayan hare-hare mafi muni da aka kai Kiev da ke tun daga watan Yulin bara. Wannan na daga cikin ƙalubalen da ake fuskanta wajen samun sulhu tsakanin ƙasashen biyu, wani abu da shugaba Trump ya ce zai iya kammala cikin sauri a matsayin wani ɓangare na yaƙin neman zaɓensa a shekarar da ta gabata.
Sai bayanin harkokin kasuwanci.
Gwamnatin tarayya ta sanar da haramta shigo da bututun mai zuwa Najeriya. Ministan albarkatun man fetur Heineken Lokpobiri ne bayyana hakan a ranar Alhamis yayin buɗe sabuwar masana'antar Monarch Alloy da ta siminti a yankin Ikorodu na jihar Lagos. A cewar Lokpobiri, ya kamata Najeriya ta daina shigo da bututun man domin tallafawa masu samar da su a cikin gida. Ya ce ko kuma ya umarci hukumar ci gaban abubuwan da ke samarwa a cikin gida da ta daina ba da izinin shigo da bututun mai daga ƙasar China daga yanzu, duk da cewa ya amince da muhimmancin bututun a masana'antar mai da gas. Ya ce ɗaya daga cikin dalilan da aka kafa hukumar mai lakabin NCDMB shine domin baiwa kamfanoni musamman na Najeriya damar gina kwarewa don kula da masana'antun cikin gida.
Za ku saurari labarin wasanni.
Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United na iya bayar da Rasmus Hojlund a matsayin wani ɓangare na musayar kuɗi domin ta mallaki ɗan wasan Atalanta Ademola Lookman. Dan wasa Rasmus, wanda ya sha wahala a kakar wasa ta bana a Old Trafford, shine kakar wasansa ta biyu tun bayan dawa ƙungiyar kan kuɗi fam miliyan 72 daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bergamo. Rasmus, ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Norway, yana da ƙwallo uku kacal a cikin wasanni 28 da ya buga a wannan kakar, kuma ɗan wasan mai shekara 22 wanda aka mai gurbinsa bayan minti 70 yayin wasan da ƙungiyar ta yi rashin nasara a hannun Wolves da ci ɗaya ta ban haushi a gida a ranar Lahadi, ya ci gaba da nuna rashin kuzari. A cewar kafar The Sun, Red Devils na duba yiwuwar musayar rabin kuɗin da za ta baiwa ɗan wasan damar komawa tsohuwar ƙungiyarsa, yayin da Ademola Lookman zai sauka a Old Trafford. Dan wasan Najeriya, wanda ya buga wasanni a gasar Premier League a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leicester City da Fulham da kuma Everton, ya tabbatar da kansa matsayin ɗaya daga cikin manyan 'yan wasan gefe a fagen ƙwallon ƙafa a nahiyar Turai.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
To a rana irin ta yau, 25 ga watan Afrilun 1974 ne aka yi juyin juya hali wanda ya kawo ƙarshen mulkin mallakan Turawan Portugal a nahiyar Afirka. Wannan juyi ne ya share fagen ga ƙasashen mulkin mallaka kenan da Portugal ke yi a nahiyar Afirka, lamarin da ya haifar da 'yantar da ƙasashe irin su Angola, Mozambique da kuma Guinea Bissau. To iyakacin abin da ya sami kenan a cikin labaran na barka da asuba, duk da cewa agogo na cewa ƙarfe 6 da mintuna 14 a lokon raga da ke unguwar Gwangwaza, birnin Kanon Dabo, Najeriya. Babinta da bitar kaninsu.
Tun da farko an ji cewar Abdullahi Umar Ganduje ya hasashen za a samu ƙarin gwamnoni da za su shigo jam'iyyarsu ta APC. Majalisar Tattalin Arzikin Ƙasa NEC ta jinkirta tattauna batun samar da 'yan sandan jihohi duk da ta'azzarar matsalolin rashin tsaro. Ma'aikatan hukumar kula da yanayi na Met sun dakatar da yajin aikin da suke bayan zama da suka yi da wakilan gwamnatin tarayya. Daga ƙetare kuwa, shugaba Donald Trump ya ce baya jin daɗin hare-haren da Rasha ke kaiwa birnin Kiev da ke ƙasar Ukraine.
Kya gani a rabo 'yar amada ta ƙi yin amshi. Kya gani a rabo 'yar amada ta ƙi yin amshi, karin maganar kenan wannan rana ta Juma'a, Haji babbar rana. A madadin Kolawole Omoni, jami'in da ya tsara labaran, sunana Ahmad Kabo Idris, ina tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi.